Premier Radio.
Tsarin buɗe baki da irin cimakar da ake amfani da ita a sassa daban-daban na duniya wani abu ne da yake ɗaukar hankalin jama'a. Jihar Kano ba a barta a baya ba wurin gudanar da buɗe baki da ma yadda ake gudanar da shi a da da kuma yanzu. Wannan wani dattijo ne ɗan shekara 60 a duniya, Alhaji Magaji Ahmad Mai Zabi, wanda ya bayyana yadda suka riski salon shekarun baya.
To gaskiya akwai bambanci. Da idan aka ce azumi ya zo ana shan ruwa, za ka ga mutane kai da komowa zan ce ta ɗara ta da, kuma za ka ga kowane ƙofar gida magidanta za su fito da abinci, ba koma in ya zo ya wuce wallahi ruwa zai sha ko ya ɗan ci abinci ya wuce. Amma ko yanzu ka ga abin kowa sai ka ga a gida yake sha, irin almajiran ma da in da ana shan ruwa a miƙa musu, to yanzu ma ba sa zuwa, sai dai su yi ta zirga zirga ba saboda ƙarancin wadata. Amma a da ai abin kuma za ka ga akwai taimakekeniya, yanzu ko gaskiya ta yi ƙaranci fiye da da. Da taimakekeniya za ka ga makoci idan baka yi abinci ba ko wannan bai ba wajen shan ruwa ma ba za ka gano wannan ba shi da shi ba. Amma yanzu kowa ta kai ta kai ake yi, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah kawo mana ɗauki.
Kamar dai kowane lokaci, matasa su ma ba a bar su a baya ba wajen shirya taro na yadda za su gudanar da shan ruwan nasu. Hakan ta sanya wasu daga cikin matasan ke bayanin yadda suke gudanar da shan ruwan nasu a yanzu.
Alhamdulillah, mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya a nan garin Wudil. Na yi amfani da abubuwa da dama wajen shan ruwa da kuma bayan an sha ruwa ɗin ma. A gurin shan ruwa na yi amfani da dabino, sannan na yi amfani da ruwa. Ba abin da za mu ce da Ubangiji sai dai godiya.
Alhamdulillah, mun sha ruwa lafiya ƙalau. So kuma mutane da aka ɗan sha ruwa sun buƙaci kayan sanyi gaskiya. Kuma gaskiya dai ba a samu sosai ba, amma mu dai alhamdulillah mun sha ruwan da mun sha ruwan sanyi saboda yanayin wutan da ake ciki ta ja baya, an daina kawo wuta sosai.
Alhamdulillah, mun sha ruwa lafiya alhamdulillah. Sai dai yanayin gari dai da ɗan sassauya, abubuwa sun ƙara ɗan tashi, amma dai shan ruwa alhamdulillah komai ana yin shi a wadace.
A gefe guda kuma, binciken masana ya nuna cewa dabino na da nau'in abinci daban-daban masu amfani ga cikin ɗan adam da ake kallon na da mahimmanci ga masu ibadar azumi su riƙa yin buɗe baki da shi, kuma hatta addini ma haka ya kwaɗaitar. Amma da yake shawartar masu cutuka daban-daban, Awal Musa Umar, wani ƙwararren likitan cimaka kuma mamba a ƙungiyar masana kan harkokin cimaka ta ƙasa reshen jihar Kano, ya bayyana alfanun yadda amfani da dabino ke da shi ga jikin ɗan adam.
Ai in ka duba dibino a kimiyyance, muna cewa ɗan itace ne wanda yake ɗauke da dukkanin sinadaran da mutum yake buƙata, musamman ya ɗau dogon lokaci ba tare da ya ci abinci ba. Yana ɗauke da siga, abin da ake cewa sinadarin glucose, wanda shi ƙwaƙwalwa ta fi buƙata lokacin da ya zamana cewar mutum ya jima bai sa abinci a bakin shi ba, awa 12, awa 13. So ko shakka babu yana buƙatar wani ɗan itace da yake da alaka da wannan siga ɗin. Shi dibino yana ɗauke da sinadaran da sukan iya kare garkuwar jiki daga wasu barazana ta rashin lafiya, kuma yakan ƙara inganta garkuwar jikin da ta tabbatar ta yi aiki yadda ya kamata. Hasali kuma yana ɗauke da sinadaran da ka iya taimakawa garkuwar jikin ta iya markaɗa sauran abinciccika, ta ɓarza su, ta yi amfani da su. Bincike ya tabbatar da cewa ɗan itacen dibino ne kaɗai yake ɗauke da kusan sinadari kaso 99 dukkan sinadaran da ɗan adam yake buƙata a jikinsa.
Dama dai masana lafiya na ci gaba da tunatar da al'umma irin kayayyakin da ya kamata su yi amfani da su a yayin buɗe baki da ma azumin baki ɗaya. Har wa yau ga Awal Musa Umar, ƙwararren likita a nan Kano.
Yana da matuƙar alfanu ƙwarai matuƙa gaya ga al'umma su kula da ya suke ta'amali da cimakarsu. Abu na farko, shawarwarin da muke da su, za ka ga shawarwari ne wanda al'umma ma sun iya gane wannan abin a matsayin matsala, saboda bai kamata mutum ya zo yin buɗe baki ba ya ci abinci lokaci guda ya cika cikin shi, ta yanda yakan iya ma kasa samun damar da zai gudanar da watan ibada. Wato ba shi da amfani mutum ya cika cikinsa lokaci guda ya ci abinci da yawa. Muna jan hankali ƙwarai da gaske da al'umma su rage yin amfani da abin da ake cewa kayayyakin soye-soye, abu mai maiko haka da wanda aka yawan soya shi.
Kawo yanzu haka dai al'umma a sassan duniya na ci gaba da gudanar da ibadar azumi a watan Ramadana kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Ahmad Hamisu Gwale, Premier Radio.
Premier Radio.